ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya sake maido mu a majalisinmu mai albarka, inda za mu ci gaba da tafsiri a wannan dare na 13, mana a yau an ini da azumi na 12 kenan. Za mu ci gaba da tafsiri gwargwadon fahimta. A jiya muna bayani ne akan abin da ya shafi alaƙar Yahudawa da mala'ika Jibril, inda a lokacin nan muka samu ɗan tangarɗa muka tsaye da karatu. Da haka za mu dawo bisa bayanin da muke a kai, shine yayin da Yahudawa suka nuna cewa su mala'ika Jibril makiyinsu ne don saboda wasu dalilai nasu, to Allah saukar da ayoyi yake: "Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin." Akwai hadisai da suka tabbata cewa da dalilin saukar wannan ayar, Yahudawa ne suka zo suke ma annabi tambayoyi na ƙwarai na ƙure, cewa da in shi annabi ne zai iya ba da amsoshin nan daidai, in kuma shi ba annabi ba ne za su gane. Mun gane ko? To daga cikin wanda ke cikin littafi na Ibn Kathir wannan, akwai wani da ake ce ma Abdullahi ibn Salam, wanda asalinsa da ba Yahudi ne. Ga hadisi daga Anas bin Malik yake cewa: sami'a Abdullahi ibn Salam bi maqdimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi ardi yakhtalifu في أرض يختلف، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني سائلك عن ثلاث لا يعلمهن إلا نبي. Cewa da Abdullahi bin Salam da ya ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya dawo Madina, to a lokacin nan yana cikin wata gonar shi sai ya taho, ko yana cikin wani gari sai ya taho. Fa atan nabiyya, sai ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce: "Inni sa'iluka an thalathin, ni zan yi maka tambayoyi guda uku, la ya'lamuhunna illa nabi, wanda babu mai iya bada amsa sai in shi annabi ne. Na in dai ba annabi ne bai iya bada amsa shi." Ma'ana wannan ya zo dan ya yi mi? Dan ya fahimci gaskiyar al'amari game da cewa shi annabi Allah ne ya aiko shi ko dai ya zo ne yana yi ma Allah ƙarya.
Wannan shine ya zo ya diba ya gani. To sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma awwalu ashratis sa'a? Tambaya ta farko, menene alamu manya daga cikin alamomin tashin kiyama? Tambaya ta biyu, wa ma awwalu ta'ami ahlil janna? Tambaya ta uku, ma yanzi'ul walad ila abihi aw ila ummihi? Tambaya guda uku kenan. To wannan tambayoyin zaka ga a wasu ruwayoyi ko a wasu hadisai zaka ga an kawo tambaya guda huɗu. Daga cikinsu, menene Annabi Yaqub ya haramta ma kansa? Da kun san da a cikin Suratu Ali Imran akwai inda Allah yake cewa kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taurah. Da kowane abinci halal ne ga banu Isra'il, ba su da wani haramci game da abinci, sai abin da Annabi Yaqub ya haramta ma kansa. To ana iya samu irin wannan tambayar a cikin wasu hadisai da wasu kuma bambance-bambance. Almuhim nan sai Annabi ya tashi ba shi amsa. Da ya tashi ba da amsa sai ce, akhbarani bi hadhihi Jibril anifa. Yace ai yanzu yanzu ko Jibril ya bani amsoshin wa'annan tambayoyin da kan. Mun gane ko? Kuma sai ya ba shi amsa. Amma daga jin cewa ya ce Jibril, sai ce Jibril, shi Abdullahi bin Salam ya ce Jibril kace? Sai Annabi ya ce eh. Annabi ya ce na'am. Sai ya ce zaka aduwul yahud min al mala'ikati. Sai ce ai wannan ku shine makiyin Yahudawa daga cikin mala'iku. Sai aka saukar da wannan ayan, qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. To kace musu wanda ya kasance maƙiyi ko abokin gaba ga mala'ika Jibril, to ya sani da cewa lallai shine ya saukar da Alƙur'ani akan zuciyarka. To sai Annabi ya bashi amsa, ya ce wa amma awwalu ashratis sa'a fanarun tahshuru nasa min al-mashriq ila al-maghrib. Farkon abin da zai faru ranar tashin kiyama shine wuta da za ta koro mutane daga gabas zuwa yamma. Sannan amma awwalu ta'ami ya'kuluhu ahlul janna fa ziyadatu kabidil hut. Ci amma game da farkon abinci da 'yan aljanna za su ci shine wani abu daga antar kifi. Yace wa idza sabaqa ma'ur rajuli ma al-mar'a naza al-walad, wa idza sabaqa ma'ul mar'ati naza'at. Game da rinjaye na ɗa ko ɓangaren uba ya rinjaye ko na uwa, shine idan ruwan namiji ya rinjaye ko ya riga, sai ya yi rinjaye ga yaro, idan na uwa ne kuma shi ma haka. To shi a nan sai Abdullahi bin Salam sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yace to ni na shaida da cewa lalle babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan na shaida da kai manzon Allah ne. Tunda wanga amsoshin ka ba da su daidai, da kai ba annabi ba ne, ba yiwuwa ka ba da su daidai. Mun gane ko? To wannan shine Abdullahi bin Salam, yana ɗaya daga cikin Yahudawan da suka koma musulmi kuma da gaskiya. Mun gane ko? Don ku tsaya ku ji ma abin da ya faru. Me ya faru? Sai ya ce ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, innal yahuda qaumun buhut wa in ya'lamu bi islami qabla an tas'alani قبل أن تسألهم يبهتوني. فجاء اليهود فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي رجل عبد الله بن سلام فيكم؟ قالوا: خيرنا وابن خيرنا وسيدنا وابن سيدنا. قال: أرأيتم إن أسلم؟ قالوا: أعاذه الله من ذلك. فخرج عبد الله فقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. فقالوا: هو شرنا وابن شرنا، وانتقصوه. فقال: هذا الذي كنت أخاف يا رسول الله. A taƙaice abin da ya faru, shi da ya fahimci gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi imani. Sai ce, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan baka wani labari. Su Yahuda wasu mutane ne masu qaumun buhut, mutane ne wanda suke da mishkila. In suka san da na musulunta, in suka san da za su musulunta, za su aibanta ni, za su ci min mutunci. Sai suka zo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, wai menene matsayin Abdullahi bin Salam a wajen ku? Sai suka ce, ai shi ne mafi alkhairi daga cikinmu, kuma ɗan gidan mafi alkhairi daga cikinmu, kuma jagora ne daga cikinmu, ɗan gidan jagora daga cikinmu. Sai Annabi ya ce, to ku bani labari, in ya musulunta kaka za ku yi? Sai suka ce, Allah raba shi da ya musulunta. To shi dama ai ya laɓe ne, dama ya ce ma Annabi in sun zo mutane ne masu abin gani. Yanzu sai da suka ƙare wannan, sai ya fito, sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ma'ana kenan ya musulunta. Sai suka koma suka ce, shi ne mafi sharrinmu, ɗan gidan mafi sharrinmu. Sai suka walakanta shi. Dama ya ce musu qaumun buhut, suna da wannan cin mutunci.
Sun yabe shi sun kuma
Nan take suka yabe shi, ko da ya musulunta suka ce dama shi mutumin banza ne. Amma kayan ya musulunta suka ce a cikin Yahuda ma shi ne top. Yana musulunta suka ce ai dama can mutumin banza ne. To kun ga a nan akwai sauran kisoshi, amma wannan ya wadace mu saboda mun yi alƙawarin ba mu tsawaita bayanai. Almuhim, Yahudawa su ne suka ce mala'ika Jibril maƙiyi ne a gare su. Mun gane ko? Saboda suka ce shi ne yake zuwa da azaba. Suka ce su waliyinsu ko maji daɗinsu shi ne Mika'il, shi ne ke saukar da arziki, shi ke saukar da ruwa da arziki da wani. Kaga su dai harka ce ta me? Ta arziki. Amma zancen a sabko wahayi a ce ma wannan halal ne, wannan haram ne, wannan ce duk aikin mala'ika Jibril ne. Shi ne ke zuwa ce wanga in an turo shi ya zo ya ce a musu, ya sauko ayar azaba, ya yi wane ne, duk shi ne.
Kenan su Mika'il da
A shi Mika'il kaga shi harkar ruwa ne, a saukar da ruwa da fitar da tsirrai da harka ta arziki ta cin duniya. Sai suka ce wannan nasu ne. Amma wanda zai zo da aya ya ce wanda yi zina a mai haddi, wanda yi kaza a yi kaza, suka ce kai wannan makiyinsu. To sai Allah ya saukar da ayoyi ya ce, qul, ka ce musu, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya zama maki ga mala'ika Jibril, to fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah, sai dai haushi ya kashe shi. Dan tabbas mala'ika Jibril shine ya saukar da Qur'ani akan zuciyarka bi idhnillah, da izinin Ubangiji. Fa innahu nazzalahu, ay nazzala alquran ala qalbika ya Rasulullah, shine saukar da Qur'ani akan zuciyarka ya kai Annabi Muhammad, bi idhnillah, da izinin Allah. Mana shi mala'ika Jibril Ai ba shi ya turo kanshi ba. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalik wa ma kana rabbuka nasiya. Ai mala'ika Jibril ba shi kadai, ba shi ya ɗauki niyyar ya kawo abin da ya ga dama ba, ai Allah ne ya turo shi. Kenan yanzu in tuhuma cewa za a tuhuma? Ai shi ko a yaƙi ɗan kai sako ba a mishi komi, tunda shi isarwa ne. Yanzu ko déclaration de guerre aka yi, wanda aka ba sako ya kai wasiƙa ta an yi déclaration guerre, shi ba a taɓa shi. To miye na shi? Shi aiken shi ne aka.
Shi ya kai.
Yauwa, ya kai sako, yanzu shi kenan a cikin harka ta diplomasi ba a taɓa shi. In wani saƙon za a sake maido mishi, sai a bashi ya maido. In kuma wani za a turo, shi ma ya zo ya kawo. Shi ma kuma in ya zo ba a taɓa shi. Don an taɓa shi wannan kuma an shiga, an taka doka ta
An taka doka na
na alaƙa da ta ƙasa da ƙasa.
Wasiƙa.
Na'am. To kaga shi yasa Allah ya ce bi iznillahi, ai da izinin Allah ne mala'ika Jibril ya saukar da Qur'ani. In ma abun haushi yake baku, yana baku haushi, yana kawo ya saukar da Qur'ani, ya saukar da Attaura, ya saukar da Injila, ai Allah ne ya aiko shi. Dan mala'iku ba su yin aikin da ba a sa su. Shi yasa akwai wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibril yana kawo mishi wahayi, wani lokaci sai aka ɗauki, sai da aka yi 'yan kwanaki wasu ayoyi ba su sauka ba. Sai Annabi yana ta so mala'ika Jibril ya zo. Sai da aka ɗauki kwanaki da yawa, da mala'ika Jibril ya zo, sai Annabi ya ce, "Na yi ta jiranka, na sha tsumanka ka zo, na sha dibin zuwanka, ka jima ba ka zo ba." Sai ce, "Ai wa ma natanazzalu," sai aka saukar da aya, "Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalik wa ma kana rabbuka nasiya." Tunda lokacin nan har kafirai sun fara aibanta Annabi, suna cewa wanda yake kawo mishi wahayin ma ya ƙyale shi. Yanzu ai shine Allah ya saukar da wadduha wal layli idza saja ma wadda'aka rabbuka, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, wa ma qala, kuma bai kyamace ka ba. Mun gane ko? Saboda sun koma suna aibi, an jima ba a yi wahayi ba, suka ce ai ka gani ai an yi watsi da shi. To shine da mala'ika Jibril ya zo, Annabi ya ce, "Ka jima baka zo ba." Sai mala'ika Jibril kuma abin sai zama aya cewa da ai mu mala'iku ba mu sabka dan raɗin kanmu, muna sabka ne da umarnin Ubangijinka. Shi ke da umarni, shi ke da mallakar abin da ke gabanmu da abin da ke bayanmu da abin da ke tsakaninsu. Kuma Ubangijinka bai zamanto mai mantuwa ba, ba wai an mance ba ne, ba mantuwa ba ce ta sa ba a turo ni wajenka ba. Tsari ne na Allah haka. To kaga me laihin mala'ika Jibril? Ballantana ka ce ka tsane shi. Sannan kuma abin da ya saukar musaddiqan lima baina yadayhi, abin da ya saukar na Qur'ani abu ne wanda yake gaskata abin da ya wuce gaba, abin da ya riga ya gabata. Musaddiqan lima sabaqa min al-kutubi samawiyya, duk wasu littattafai da suka wuce wanda Allah ya saukar da su, to Qur'ani ya zo yana gaskata su. Wa hudan wa bushra lil mu'minin, kuma shi Qur'ani shiriya ne ga muminai, sannan kuma bushra, albishir ne. Hudan, shi shiriya ne ga muminai don su yi imani, su yi aiki na ƙwarai. Wa bushra kuma albishir ne nan take na cewa idan sun yi wannan kin kuma aljanna za su samu. Mun gane ko? Ai sai ya ce mi? Ya ce hidayatan liman amana bihi wa bushra lahum bil janna. Ai shiriya ne ga wanda suka yi imani. Bal huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Ai dama shi Qur'ani shiriya ne ga wanda suka yi imani. Don da bai da imani, Qur'ani bai zama shiriya da shi ba hakikatan. Mun gane ko? Kenan shi Qur'ani shiriya ne ga mu'mini, sannan kuma yana musu albishir na aljanna, sannan kuma waraka ne, kamar yadda ya faɗi a cikin Suratul Isra: wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin.
Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Ai shi Qur'ani shiriya ne ga mu'minai kuma waraka ne. To kaga nan ma ana siffanta Qur'ani da abubuwa kamar shiryaswa da ba da albishir da kuma galgadi. Yana galgadin kuma wanda suke saba mai nan take. Sai Allah ya ƙara cewa, wannan ka karanta shi ko? Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati? Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi. Karanta mu ji. Man kana aduwwan lillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Na'am. Ya isa. Allah ya ce, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikal. Duk wanda ya kasance maƙiyi ga Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da Jibril da Mika'il, ai man kana aduwwan li ha'ula'i fa huwa kafir. Tunda Allah ta yi fa inna Allah aduwwun lil kafirin, mana ya siffanta su da kafirci. To Allah ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda yake gaba da Allah, yake kin Allah. To me ya jawo Allah yake cewa wanda yake kin Allah? Saboda sun ce suna kin mala'ika Jibril. To nan Allah so yake nuna musu, in ka ƙi Jibril, ka ƙi sauran manzanni, kuma ka ƙi Allah. Shi yasa Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya zamanto maki ga Allah, wa mala'ikati, da mala'ikunsa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa Jibril. Kaga Jibril yana cikin wa mala'ikati, amma an ƙara ware shi ko? Kuma yana cikin rusulihi ma. Tunda Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Ai Allah dama yana da manzanni a cikin mala'iku, yana da manzanni a cikin mutane. To shi mala'ika Jibril yana cikin mala'iku, yana cikin rusul. Sannan aka sake ware shi, aka ce wa Jibrila wa Mikal. To wanda ya zamanto haka, to ya zama kafiri. Shi yasa Allah ce fa inna Allaha aduwwul lil kafirin. To ya sani da cewa Allah dan adawar kafirai ne. Don haka siffa ta imani shine ba ka ware wani mala'ika ko wani manzo ka ce ba ka yarda da shi ba, ko ka ce makiyinka ne. Idan ka ware ɗaya ka yarda da duka, to yardarka da dukan ya zama zero, duka sun zama makiyanka kenan. Alama ta imani ko kuma imani shine ka ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Shi yasa Allah yake cewa innal ladhina kafaru billahi wa rusulihi, innal ladhina kafaru billahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Waɗanda suke kafirce ma Allah da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, ina ga na mance wannan gabar, kuma suke so, alladhina, innal ladhina ne ko walladhina, ha? Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi Wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila. Allah ce ula'ika humul kafiruna haqqan. Waɗanda suke warewa tsakanin Allah da manzannin shi, su ce mun yarda da wannan, mun yarda da wannan. Allah ce in kana neman kafirai to su ne, su ne na gwaran gwaran, haqqan, humul kafiruna haqqan. Sai ce allazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika sawfa nu'tihim ujurahum wa kana Allahu ghafurar rahima. Su kuma waɗanda suka yi imani da Allah da manzanni kuma ba su rarrabewa tsakanin su, su ce sun yarda da wannan, sun ƙi yarda da wannan, to waɗannan su ne muminai. Allah ya tanadar musu gafara. To kaga nan kasancewar sun ware mala'ika Jibril sun ce shi ɗan adawar su ne, amma suka ce Mika'il nasu ne ko? To sai Allah ya nuna baka iya raba Mika'il da Jibril, baka iya ɗaukan Mika'il ka ce naka ne kuma ka kyamaci Jibril. Don haka ne ka kyamaci Mika'il ne. Mun gane ko? Saboda Allah subhanahu wataala ta yi man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, ko faqad barazani bil harb. Duk wanda ya kyamaci wani wali na, to ya yi mini declaration yaƙi, ya yi fito na fito da ni, insha Allah. Don haka duk wani mutum da Allah ya zaɓe shi ko wani mala'ika Allah ya zaɓe shi ya ba shi matsayi, sai ka ji kana kyamar shi, to yanzu kyamar Allah ne kake kyama. Don haka kafirci ne ƙarara. Shi yasa Allah ya cike ayar da fa inna Allah aduwwul lil kafirin. Mun gane ko? To sai mu lura mu gane kenan shi mala'ika Jibril mine ne yi ma Yahudawa suka yi mishi wannan kyama? Shine malamai suka ce ca suka yi shi ke saukar da azaba. Ma'ana shi ne ake turowa in azaba ce, shi ne shugaba. In kuma ayoyi ne na azaba, shi ke saukar da su, ya ce a yi applicansu. Sannan an turo shi ƙarshen zamani, ya tai wajen manzan Allah, bai taho wajen ɗaya daga cikinsu ba. To kaga shi mala'ika Jibril ai ba laihinsa ba ne ko? Ma'ana nan suna tuhumar wa a fakaice? Allah ne suke tuhuma, amma sai suka biyo ta mi ta ɓarauniyar hanya, wanda wannan kuma ɗabi'a su ce. Su komi za ka ga ba su biyo ma abu kai tsaye, sai sun yi kwana. Kamar yadda da aka hana su kamun kihi ran Asabar, sai suka yi 'yan dubara. To duka dai wannan 'yan dubaru ne. Duk yawanci za ka ga directement Allah ne ake bizi, amma sai a biyo ta wata hanya. Amma shi mala'ika Jibril mala'ika ne mai matsayi, mun gane ko? Shi ne shugaba a cikin mala'iku. Don haka ba ka iya ware shi ka ce shi maƙiyinka ne kuma imaninka ya tsira, bai yiwa. Allah kiyaye. Sai Allah yake cewa, walaƙad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Haƙiƙa mun saukar zuwa gare ka da ayoyi bayyanannu, kenan masu yin bayani, masu bayyana abin da ba a sani ba da. Mun gane ko? Ai dalail wadiha tadullu ala nubuwatik, ma'ana dalilai bayyanannu masu bayyanawa ko masu nuna cewa lallai kai annabi ne, tunda in ba annabi ba, ba wanda ya isa ya zo da wa'annan ayoyi. Tunda kaga kusan tunda muka fara karatu, ayoyin nan ana ta maganar abin da ya faru ga Banu Isra'il, kuma annabi ne ke bada shi, kuma ba tare da shi, ba gaban shi aka yi wa'annan abubuwan ba. To ina ya samu? Ha? Kenan tabbas wasu ayoyi ne da ke nuna da Allah ne ke gaya mishi. Kaga ai tambayar ma da aka ce mishi za a mishi tambayoyi, in ya ba mai iya amsa sai annabi, kuma ya bada amsa su. Mun gane ko? To shine Allah yake cewa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wama yakfuru biha illa alfasiqun. Ba mai kafirce ma wa'annan ayoyi sai fasikai.
Aw kullama ahadu ahadan, yanzu haka za su kasance duk sanda suka riki wani alƙawali, nabadahu ai naqadahu, sai wasu su warware shi, fariqun minhum, wasu daga cikin su sai su zo su warware alƙawalin nan. Bal aktharuhum la yu'minun, ke bari dai kawai da yawa daga cikin su ba su da imani. Kuma walamma ja'ahum rasulun, yayin da wani manzo ya zo musu, min indillahi, daga wajen Allah, ai sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shine manzon mu, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya zo musu daga Allah, ma'ana Allah ne ya aiko shi, musaddiqul lima ma'ahum, kuma ya zo da abin da ke gaskata abin da ke wurinsu. Kinan da ya zo da alkur'ani, alkur'ani ya gaskata at-taura. Mun gane ko? Nabadha fariqun min alladhina utul kitab, sai ga wasu daga cikin waɗanda aka ba littafi, nabadha, waɗansu daga cikinsu sun yi jiwa da littafin Allah. Shine nabadha, shine wurgi, ka wurga shi, ka wurga abu, ka yi jiwa da shi. Nabadha fariqun min alladhina utul kitab, sai wasu daga cikin waɗanda aka ba littafi suka yi jiwa da littafin Allah. Wayannan mutane su ne Yahudawa. Kitab Allah wara'a zuhurihim, sun yi jifa da littafin Allah a bayan bayansu. Mun gane ko? Yace an karu ma fi taurati min tabshirin nabiy bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa wasfihi fiha, wa asarru ala inkari nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sai suka yi watsi da littafin na Allah don ba su yarda ba su bayyana siffofi, ko ba su yarda ba da siffofi, su yarda da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine aka yi albishir da shi, gashi kuma sun gane shi ne. Sai suka kawai yanzu maimakon su ce sun yarda da wannan littafin da ya ce shi ne, kuma suka diba suka ga daidai abin da littafin ya faɗi haka ne, sai suka yi watsi da littafin, suka ce a su ba su yarda ba da littafin, sun yi watsi da shi bayan bayan su, wara a zuhuri. Kaga da an ce wara'ahum ma ai ya isa ko, amma sai aka ce wara'a kuma zuhuri, bayan bayan su, dan a nuna maka jihon da suka mishi akwai yiwuwar su koma su ɗauke shi. Inda gaba suka jefa shi, ai ana iya cewa bon, sun jefa shi gaba kenan, tana an sun biyu su sake ɗauka shi, amma sun jefa shi can bayan bayan su. Ka annahum la ya'lamun, kamar su dai ba su sani ba. Ka annahum la ya'lamuna dalaila nubuwwatin sallallahu alaihi wasallam al-madhkura indahum fi at-taura, kamar wanda dama can ba san wayannan sifofi da a cikin at-taura ba.
Jifa tana tare da kyama.
Eh, kamar abin ya ba su haushi. Shine na baza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. To wannan kuna ganin yadda kissoshi suke tahiya ga na banu Isra'il. Sai Allah ya ci gaba da ba mu labarin su kuma ya ce wattaba'u.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Hasbuk. Allah yake cewa wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Ai wannan wawu atafi ne akan abin da ya gabata. Kenan nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim wattaba'u ma tatlu shayatin. Inda zaka ga contradiction. Can abin da ya zo a littafin su sun yi watsi da shi. Amma gashi kuma suna bibiyar abubuwan da shaidanu suka faɗi, sun yarda da shi, suna aiki da shi, abin da shaidanu suka faɗi game da mulkin Annabi Suleiman. Mun gane ko? Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Ittaba al-yahud as-sihr wa kanat tuhaddithuhum ash-shayatin anna Sulaiman sahir wa annahu mulkuhu qama ala as-sihr. Su Yahudawa sun kasance, mun gane ko, suna bibiyar tsahi, suna bin tsafi. Mun gane ko? Wattaba'u ma tatlu shayatin, ay wattaba al-yahud ko wattaba'at al-yahud alladhina utul kitaba min ba'di i'radihim an kitabillah alladhi bi aydihim wa mukhalafatihim li rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma tatluhu ash-shayatin, ay ma tarwihi. Sai suka bayan sun yi jiwa da Attaura, sun bar aiki da ita, sun ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ƙi yin aiki da Qur'ani da abin da ya zo da shi, sai ga su kuma suna aiki da mi? Da zancen sihiri. Suna aiki da sihiri da kuma abin da shaidanu suke yadawa game da Annabi Suleiman kan cewa mulkin shi ya tsaida shi ne da sihiri. Suka ce wannan mulki da Annabi Suleiman ya yi, wanda har aljannu da wane ya mulke su, suka ce ai sihiri ne, da sihiri ne ya yi shi. Wannan kuma shaidanu ne suka musu wasu washi, wahayin shaidan ne. To yanzu sun karɓi wahayin wa? Sun bi wahayin shaidan, sun yi watsi da wahayin Allah. To shine gashi can mun ga sifofin sun kiyarra da Annabi. Attauran ma da ta yi magana akan zuwa Annabi ta ba su haushi, sun jefa ta can baya, amma gashi sun kama mai magana shaidan. Shine wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman. Alhali shi Annabi Sulaiman bai yi kafirci ba, ma'ana bai yi sihiri ba, bai nemi a yi mishi sihiri, bai yi aiki da sihiri ba. Mun gane ko? Walakin na shayatina kafaru, sai dai shaidanu su ne suka yi kafirci, su ne suka yi sihiri. Saboda mi? Yu'allimuna nasa sihir, saboda suna koyar da mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. To wannan gaba kenan muna iya ƙara bayani akai. Wace kana sihiru qabla zamani Sulaiman. Shi da sihiri dama sanannen abu ne tun kafin Annabi Sulaiman akwai zancen sihiri, ko ba haka ba ne? Tunda ai lokacin da aka turo Annabi Musa ma ai akwai zancen sihiri. To da Annabi Sulaiman da Annabi Musa, wane ne ya riga wani? Annabi Musa. Ina dalili? Kana dalili? Kana da hujja?
Saboda su Annabi Suleiman da littafin Annabi Musa ne suke suna jaddada.
Ina dalili? Ba ni aya ko hadisi. Eh? Ha? Wa ya riga da Annabi Musa da Annabi Suleiman? Eh. Hmm?
Dalilin kamar shi Annabi Suleiman, tunda ba dan Annabi Dawud.
Eh. Na Annabi Dawud ne.
Kuma sun zo suna ƙarfafa Attaura ne da wannan.
Shi ne nake ba ni aya, ina aka ce sun zo suna ƙarfafa Taura? Ha?
Haka ne, Annabi Musa shi a farko, shine kafin Annabi Suleiman, saboda Annabi Suleiman dan gidan Annabi Dawud ne, shi kuma Dawud tarihi ya nuna ya zo bayan Annabi Musa, kuma a aya ta Qur'ani, alam tara ila al-mala'i min ba'di Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. A cikin wannan kissar an ce wa qatala Dawudu Jaluta.
وآتاه الله
Eh, kenan wannan kissar ta nuna cewa bayan Annabi Musa ne wannan kissar ta faru, har aka yi wata gwagwarmaya da Annabi Dawud ya kashe Jalut. To wannan ya nuna Annabi Musa ya riga zuwa, sannan daga baya ne su Annabi Dawud, su Annabi Suleiman suka zo. To lokacin da Annabi Suleiman ya zo, dama akwai zancen sihiri, kuma kayan Annabi Musa ma akwai zancen sihiri. Haka mutanen Salihu suka ce wa menene, wa ma anta wa an menene lamina al-musahharin ko menene, wa in nadhunnuka
Wa inna nadhunnuka min al ya ake cewa min
min al-kadhibin ko a'a, sun ce min al ta suka yi wa inna ma anta min al-musahharin, inna ma anta, yawa, inna ma anta min al-musahharin, suka ce kai ba komi ba ne, kawai ka zo kai kana da cikin masu sihiri. Da haka sihiri ba wani abu ne wanda abba ko sanannen abu ne tun can da. Shi Annabi Salih ai kaga ya riga ma Annabi Ibrahim. Annabi Salih, mun gane, kahin ma a san Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub wanda shine Isra'il, ballantana ai zancen Banu Isra'il, an yi Annabi Salih wanda shi tun a lokacin shi mutane suka ce mishi shi yana daga cikin masihirta.
Shi ne mai raƙumi.
Shine mai taguwa na. To shi Annabi Suleiman annabi ne kuma sarki ne, yana cikin waɗanda suka mulki duniya gaba ɗaya, ma'ana mulkinsu ya yaɗu, yake da faɗi. Wasu ce ya gama duniya, kuma mun san dai kisar, ku karanta Suratul Naml, saboda shi ikon shi ba ga mutane kaɗai ya takaitu ba. Hatta da tsuntsaye da ƙwari da aljanu ƙarƙashin mulkin Annabi Suleiman yake suke. Mun gane ko? In ka karanta su suwa da suwa ne, zaka ga yanda aka sarrafa mishi aljannu ya sa su aiki. Kai da kake tsoron aljani, shi order yake ba aljani. Inna sakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab wash-shayatin kull banna'in wa ghawwas. Shi Annabi Suleiman iska Allah hore mishi, guduha shaharun rahuha shahar. In yana so wani abu ko ya kai wani abu daga nan zuwa wani wuri, abin da za a yi a cikin wata guda, shi a sahiya guda ake shi ko a marice guda. Sannan ga Allah hore mai aljannu, zai sa su aiki. Daga cikinsu akwai kulla banna'in, akwai masu gine-gine. In kana so ka gina gida daga nan har sama ta biyu, sai sa aljannu su maka shi. Wa gawas, akwai kuma masu nutso a cikin ruwa, duk wani trezor da ke cikin ruwa su ɗauko maka shi, in zinariya ne, in lu'ulu'u ne, in mami ne. Kaga a lokacin shi nan, kaga wani ma'aikata na mini da wani duk aljanu ne, duk wani arziki ya tura su su ɗauko shi. Ko sarauniya wannan ta Saba wanda ake ce Bilqis komi ko ai akwai lokacin da ya zo yana diba rundunonin shi, sai bai ga alhudhud ba. Maliya la'ar alhudhuda aw kana min al-ghaibin. To ka diba duk wannan yawan abubuwan nan, amma ya fahimci cewa akwai guda wanda bai nan, tsuntsu guda bai ganin shi. Sai ce to shi ya zama absan ne yau, koko da yi koko yana da wata hujja. Sai.
Sai ce la'u'adhibannahu azaban shadidan aw la'azbahanna aw la ya'tiyanni sultanin mubin. Famakatha ghayra ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. A taƙaice dai, da ya ga bai ga huɗu ba, ya ce to me yasa bai halarto, bai halarto ba? Ya ce tabbas sai na azabtar da shi kuma in yanka shi, matuƙar bai zo mini da hujja ba da ta sa ya gizo, ko ya zo mini da wani bayani wanda bayani ne bayyananne da za a gane hakan yana da gaske. Ba a jima ba ko sai gashi ya ce ya je Saba'a ne, ya ga suna da wata sarauniya, Allah ya ba ta wani mulki. Mana shi agent de renseignement ne, shi ya ta ya leko wani information ya kawo masarki. Shi kuma da aka kawo mishi information sai ce sananzur a sadaqta am kunta min al-ghalib. Kina akwai contre renseignement. Yanzu ba ka ba da renseignement ba, to ba a ɗauka shi directement a yi appliquer aveuglement, sai an ɗan sake vérifier. Mun gane ko? Kenan da ya gaya mishi sai mi sananzur a sadaqta am kunta min al-kadhibin. Kenan ko da kana da agent de renseignement, ba duk abin da aka kawo maka ba za ka ce ka yarda. Sai ka sake sa wani ya nemi renseignement, in an yi concordance to nan kana iya cewa eh, abin haka ne. To sai ya sake aika shi ce idhhab bi kitabi hadha fa alqih ilay. Almuhim nan duka ana nuna yanda fadar Annabi Suleiman ta mulki, sarauta ta kasance, hatta tsuntsaye. Tunda Suratul Naml ma asalin sa mata wannan sura saboda akwai inda annaml da Annabi Suleiman da rundunarsa suna wucewa, sai wata tururuwa ta yi magana ta ce maza ku shige gidanku, ga Annabi Suleiman nan da rundunar shi, kasu zo su take ku ba su sani ba. Shi kuma ya shi magana, fatabassama dahikan min qawliha, sai yayi murmushi da ya ji wannan magana da ta yi. To Annabi Suleiman annabi ne, manzo ne, kuma sarki ne. To Allah ya tabbatar mana da bai yi tsahi ba, dama bai ma dace ba a ce annabi ya yi tsahi. To amma abin mamaki, Yahudawa da shaidanu suka ba da da suka yi ƙarya akan Annabi Suleiman, sai suka kama suke aiki da ita. Shikenan. Wani irin mamaki ne, Allah ya saukar da Attaura ta yi zancen Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sifofin shi da komi. Ku zo ku fahimci haka ne, tabbas abin da Attauran nan ta faɗi shine. Ga Ƙur'ani yana sabka, ga manzo Allah an turo, sai ku yi watsi da Attauran, ku ce ba ku yarda ba da annabin, ballantana Ƙur'ani. Amma shaidanu su da suka zo da ƙarya, sai ku kama ku yi ta aiki da ita. Babu mamaki a wannan. Shi sa ko yanzu zaka ga mutane suna da wannan ɗabi'ar, sai ka ga mutane in dai labari na ƙwarai ne, wani ya yi abun ƙwarai, sai ka ga bai yaɗuwa. Amma da an ce wani ya yi sharri, yanzu an ce liman ya yi kaza, an gama, shikenan. Gaskiya ne ba gaskiya ba ne, shikenan. A ya yaɗu kuma an karɓa haka ne.
Amma in aka ce a yi sharri, a yi sharri.
In an ce mutumin kirki ya yi sharri, mutane sai su yarda. Amma an ce ya yi alkhairi ko wane ne wane ne, sai wannan ba information ba ce. To wannan shine ɗabi'ar ta Yahuda. Ga abu tabbas daga Allah, su ma sun sani, suka yi watsi da shi. Ga wani daga shaidan, sai suka kama suka yi ta yi. Yanzu information in dai ta ƙarya ce, ta yi kowace gudu. In dai ta sharri ce, to nan da nan mutane suke aiki da ita. Ke baka ji abin da aka yi ba, me aka yi, ai kaza kaza kaza. Sai an bincika kuma sai aka ashe ba haka. Ƙarshen ta montage ne, ƙarshen ta kawai wani ne ya ƙirƙiro ƙaryar shi. Ha?
Ce musamman yadda intelligence artificial yake.
To ka gani. To kaga su sun yi wannan, suka bi abin da shaidanu suke faɗi game da mulkin Annabi Suleiman.
Cewa da ya yi shi ne da sihiri, alhali Allah ya nuna Annabi Suleiman bai yi sihiri ba. Mun gane ko? Wa ma kafara Suleiman, tunda sihiri kafirci ne, shine maimakon Allah ya ce wa ma sahara Suleiman, sai ya ce wa ma kafara, dai nuna maka yin sihiri menene? Kafirci ne. Walakin na shayatina kafaru, ma'ana shine walakin na shayatina saharu, sai ce yu'allimuna nasa sihira, su ne suke koya ma mutane sihiri. Mun gane ko? Walakin na shayatina kafaru, ai saharu kenan ko yu'allimuna, sai ce yu'allimuna nasa sihira wa ma unzila alal malakain. Ash-shayatin kanat tuwaswisu lin-nas wa tu'allimuhum as-sihra alladhi unzila alal malakain. Saboda su shaidanu sun kasance suna waswasi ga mutane kuma suna koya musu sihiri wanda aka saukar da shi akan mala'iku guda biyu a Babila. Ina ne Babila? Babylon wani ƙasa ne? Ƙasar Iraq. Ƙasar Iraq.
Babila wani kasa ne?
Iraq.
Iraq?
Iraq. Na. To amma a nan da yake takaitaccen tafsiri ne, ya tayi akan cewa wannan sihiri shine aka saukar ma mala'iku guda biyu a garin Babila, sunansu Harut da Marut. Mala'ika guda sunan shi Harut, guda kuma sunansa Marut. Kace kana hadal malakan yukhbirani nas bi turuq as-sihr la yasta'miluhu, walakin liyahtarisu minhu ولا يخدعوهم السحرة بسحرهم. To wannan gaba akwai maganganu na malamai, sun yi saɓani kan wannan wa ma unzila alal malakaini, tunda ma iri-iri ce, akwai ma annafiya, akwai ma almausula, akwai ma almasdariya. Ma suna da yawa, kana aika kilgo wajen 12. To gwalgwadon yadda ka ba wannan ma ma'ana, gwalgwadon yadda ma'anar aya za ta canza. Amma mafi shahara su ne guda biyu. Akwai wanda suka ce ma'in nan nafiya ce. Kenan ka ɗauke ta nafiya, mi za ka ce? Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Wa ma unzila alal malakaini, kenan ba a saukar ma waɗansu mala'iku ba wani abu a Babila masu suna Haruta wa Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Mun gane ko? To bari ku ji abinda malamai suka ci. Wa ma yu'allimani min ahad, a ba nan ba ne, ya ce wa ma unzila alal malakaini bi Babil Harut wa Marut. Ina ga akwai inda ya kawo maganar Qurtubi, sai ya ce ma nafiya, ita wannan ma mai korewa ce. Ya ce wa ma'tufun fi qawlihi wa ma kafara Suleiman, ma'ana an yi atafinta ne akan wa ma kafara Suleiman, cewa da wa ma kafara Suleiman, sannan sai aka ce wa ma unzila alal malakai. Kenan Suleiman bai yi kafirci ba, kuma ba a saukar da wani abu ba akan wasu mala'iku. Ma'ana suna a in za mu takaita bayani, sun tai akan cewa wannan ma unzila alal malakaini za ka ɗauke shi ne ba a ma saukar da wani abu ba akan wasu mala'iku a Babil. Kun gane ko? Kenan kawai aikin shaidanu ne, babu zancen an saukar da wani sihiri akan wasu mala'iku a can Babil.
Ina tsammani Gumi ma bisa wannan fahimtar.
Mun gane ko? To amma mu dibi zahirin ayar, sai ce to kaga wannan in suka tafi a wannan, kenan ba a ma saukar da wani abu ba Akan wasu mala'iku guda biyu a Babila. Kuma wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula, kuma ba su ma koyar ma kowa komai ba, ballantana su ce inna ma nahnu fitnatun. Kaga in ka ɗauki ma nafiya kenan, wannan fassara zaka. Amma in ka ɗauke ta mausula kenan, zaka ce mi wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, kuma wattaba'u ma unzila ala malakain. Kenan kuma sun bi abin da aka saukar ma wasu mala'iku guda biyu a Babil, su ne Haruta da Marut. Su kuma wannan mala'iku, wa ma yu'allimani min ahadin, ba su koya ma kowa sihiri hatta ya kula, sai sun galgade shi sun ce mishi inna ma nahnu fitnatun, ka sani fa mu an aiko mu ne kawai don jarraban mutane, don haka fala takfur, kalka kuskura ka yi ka koyi sihirin nan ka kafirta. Mun gane ko? Wannan ma'anar ta fito?
Na ita ta fito.
To da ita da wancan wacce tafi,
Shi Shi dai ni na saurari, ina ji Sheikh Gumi bisa wannan.
wanne za mu ɗauka?
Shi ma'anar ta farkon ita ce bisa daidai.
Ita ce ɗauka. Allahu alam. Amma ita ma ma'anar ta biyu in ce kusan ma ita ce a daidai. Mun gane ko? Saboda abin da ya faru, in an ɗauki wannan ma'ana, ana nuna cewa lallai Allah ya saukar da wasu mala'iku a garin Babila don ya jarrabi mutane, kuma Allah yana jarraban mutane. Kuma gashi su ma in ka zo za su koya maka, sai sun ce in kalka yarda haka yi, mu haka kawai an aiko mu don mu fitine ku ne, don haka kakka kuskura kai. Amma sai su ji ta wurin kai sai su yi, kuma sai a koya musu. To shine sai suka ce to ai kaga su wayannan mala'ikun, tunda akwai wanda suke ganin, wanda suka ɗauki ra'ayin na farko gani suke bai dace ba ce mala'iku za su zo su koya ma mutane sihiri. To masu ra'ayi na biyu suka tamta maka ai su umarnin Allah ne suka bi. To su kuma dama mala'iku ba su saba ma Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'ika abin da aka sa shi shine yake yi, shine kuma da'ar shi, shine ibadar shi. To kaga Allah yana iya jarraban mutum da abin da ya ga dama. Kaga Allah ne ga dama ya jarrabi mutane da wannan mala'iku, kuma Allah yana iya haka ko? Kamar yadda Allah ya jarrabi, kaga a cikin kissar Banu Isra'il ta kihi, ai jarraba su an kai da shi. Kun gane ko? Saboda me? Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a. Ranar da aka hana su kamun kihin, rannan kihin ya yawa. To wannan menene? Jarraba ce ta Allah. Kawai dan Allah ya ga za su yi haƙuri tunda Allah ya hana, koko dai za su yi wata ‘yan dabara. To shi ma wannan irin shi ne. Allah ya turo mala'ikai don su jarrabi mutane. Su aikinsu ba saƙo ba ne su mala'ikun, tunda Allah ne ya sa su. Kamar da ka san in mala'ikan mutuwa aka turo shi amshiran mutum, yanzu zaka ce ya kashe mutum a kama shi da laifi.
Kamar sujuda da aka yi ma Adam.
To ko sujada da aka ce ma mala'iku su yi, za su ce kafirci ne ba mu yi? Ai su abin da Allah ya sa su ne kawai suke. Don haka babu wata matsala a ce an aiko wasu mala'iku guda biyu su koya ma mutane sihiri, amma kayan su koma mutane sai sun yi musu nasiha. Don haka ba yaudarar mutane ba suke yi, galgadi ne suke wa mutane, su ce kalka yarda haka yi, kafirci ne. Amma shi mutum sai ya yi taurin kai yayi, in yayi ya kafirta, amma su da yake Allah ne ya sa su, su kafirta. Muna gane? Yawwa. To wannan shine dai a taƙaice, ba tare da tsawaita ba. Wanda ke so ya faɗaɗa bincike sai ya ɗauki littattafan malamai. Akwai wanda sai ka samu faji 20 ana maka bayani sabanin malamai akan wannan aya. Kenan su wannan mala'iku kahin su koya ma sihiri sai sun ce ma kar ka aikata, mu fa kawai an turo mu ne don mu jarrabi mutane. Kenan in kana so ka tseratar da imanin ka, ka tayyaka. Kaga in kana son alkhairi sai ka tsaya, yanzu an cuce ka, kaga babu yaudara a ciki.
Babu yarda.
Yawwa.
Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. To sai suke koyan daga wurinsu su biyun. Kun gane ko? Kaga wannan shi zai ƙarfafa wanga ra'ayi. Ta aka yi fa yata'allamuna minhuma. Minhuma yana nuna abu nawa? Guda biyu. Kenan sai suke koyon a wurinsu su biyun ma yufarriquna bihi, abin da suke raba da shi, ma'ana ta hanyar shi ko sababin shi, bainal mar'i wa zawjihi, tsakanin miji da mata. Tunda kaga alaƙar miji da mata alaƙa ce wadda take da ƙarfi. To tana cikin abubuwan da masu sihiri suke kai hari, wannan alaƙa ta miji da mata.
Ko shaidan Ya tambayi mutane shi kai.
Mun gane ko? Yawwa. To wannan alaƙa ta miji da mata tana cikin abubuwan da shaidan ya fi damuwa da a ɓata ta. To don haka masihirta, tunda suna aiki da shaidannu, suna kai mata hari, suna so a samu matsala tsakanin miji da mata, ko kuma a samu akasi, sai a yi sihiri don a tilasta ma wani ya so wata ko wata ta so wani. Shi ma ana yi. Mana shi sihirin akwai wanda za a yi don a haɗa, akwai wanda za a yi don a raba, duka akwai shi. Ma yufarriqu, amma na an yi lissafa me ma yufarriqu na rabawa, saboda shine za a ce yalla ya yawa, saboda shi shaidan ya haso a raba, ya yi muni. Dukan su muni ne tunda dai sihiri ne, amma rabawa kuma ƙarin muni ne akan, tunda ko haɗawar in babu so an ka haɗa aka tilasta son, ai kaga an cuci mutane. Ba ta hanyar sihiri ba ake abun ga ya kamata a haɗa soyayya. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Kenan wa kana yajibu an yata'allamu sihra liyahtarisu minhu. To kaga nan ya shi ya tai akan cewa suna koyar da sihiri ne dan a guje ma sihirin. Amma almuhim abin da za mu gane, suna kafin su koya maka sai sun ce ma kalkai mu fitina ne. Amma mutane suna koyo don su je su raba tsakanin miji da matarsa. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Amma ku sani da cewa wa ma hum, su masu sihiri, ma hum bidarrina bihi, ba su kasance suna cutarwa da shi ba, min ahadin, ga kowa, illa bi idhnillah, sai fa da izinin Allah. Mana ko an yi sihiri ba zai yi tasiri ba sai me? Sai da izinin Allah. Saboda shi sababi ne ai. Dama sababi shi kuma yana iya, in Allah ya ga dama ya aiki, in Allah ya ga dama ya ki aiki. Kawai magani ne, yanzu ka sha magani kana kwali, in Allah ya ga dama sai ka warke ta dalilin wannan magani, in Allah ya ba da izini. In Allah ya ki ba da izini, ko farmasi ka shanye ba ka warke. To izini kamar sababi ne, shi sihirin yana sababa haka na, amma ba ta karan kanshi ba ne yake aukar da shi wannan abu, sai da izinin Allah. Ma'ana shi muwayan ne, shi kuma muwayan an karan kanshi bai amfani sai in Allah ya ga damar amfani, ya yi amfani. To wannan izini da aka ce na Allah, izini ne na shari'a ko izini ne na me? Kadari ko kauni? Ha? Izini ne na kaddara, ba izini ne na shari'a ba. Tunda a shari'a Allah ya hana tsafi. Ai mun karanta cewa da akwai abu da a shari'a an hana shi, amma Allah zai bari ya afku a irada shi kauniya. Kana Allah ya kaddara shi kaunan, amma shar'an ya hana shi. To don haka kenan ko da mutum zai yi tsafi, ya jima bai yi tsafi ba, in dai Allah bai ba da izini ba, sau nawa wasu aka musu tsafin kuma ya ƙi? Saboda sai da izinin Allah abin zai yi. To shine wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Musamman in kana da abin da ake ce ma, kana da ayyuka irin na musulunci, na addu'o'i da duk abubuwan da suke sa Allah ya kawo maka kariya, sai ka kwashe lahiya. Mun gane ko? Wasu koda an sun yi tsahin sai ya ƙi kama, wasu kuma ko ya kama, in ka biyo ta hanyar da shari'a ta yi sai ka warware shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa sun mai tsahi, sun sihirce shi da mi? Da abin shata da abin da aka shato. Suka yi kulle-kullen su, suka je suka kada a wata rijiya, suka sihirce Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Abun da biyu.
Ha?
Ina ji da kaba na dabino.
Na'am. To kaga sharrin su, to wannan Allah ya ba da izini ne. In ba dan da Allah ya izini ba sihirin ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, da bai kama shi. To amma Allah ya ba da wannan dama dan ya zo mana da hanyar da ake bi kuma a warware shi. Da mi ya warware shi? Da kula a'udhu, kula a'udhu bi rabbil falaq da kula a'udhu bi rabbin nas. Mun gane ko? To wayannan kaga in kana neman kariya da ayatul kursi, ikhlas da mu'awwidhatayn ne ake cewa ko mu'awwidhatayn? Mu'awwidhatayn, mu'awwidhatan. To wannan ka lazimce su. Shi yasa in kai sallar sahi za ka yi su sau uku uku. Za ka yi kul huwallahu sau uku, kul a'udhu birabbil falaq sau uku, kul a'udhu birabbin nas sau uku. Kun gane ko? Da sauran addu'o'i dai wanda za ka lazimce su, insha Allah duk wasu kulle-kulle ba za su yi maka tasiri ba. Saboda wa ma yu'allimani min ahadin, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Lalle kenan a aqida ingantacciya ta musulunci ta Ahlus sunna wal jama'a shine sihiri, tsafi gaskiya ne, amma baya tasiri sai da izinin Allah. Kawai shikenan ka huta. Amma ka ce ƙarya ne, za ka iya ƙaryata Qur'ani, ka ce ƙarya ne, babu wani abu da asihiri. To Qur'ani ya tabbatar da shi. To in ka ƙaryata ai kana cikin hatsari ko? To na haka sai a taka tsantsan. Sai ina ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah wa laqad minana wa yata'allamuna ma yadurruhum. Sai suka kasance suna koyon abin da ke cutar da su, wala yanfa'uhum, baya amfanin su. Kenan ilimi ma ana iya ilimi mai amfani ko ilimi mara amfani, ko kuma ilimi wani ɓangare yana da amfani, wani ɓangaren kuma bai da amfani. Dama ilimi kana aika shi gida uku: ilimi wanda bai da amfani ko ɗai. Yanzu sihiri mai amfaninsa? Ha? Baya da amfani. Kenan in a ce ma to shi wannan ba ma ya takaitu da bai da amfani ba. Ma ya durruhum, cutar da su zai, saboda me? Saboda zai raba su da imani. Duk wanda ya yi sihiri ko ya sa an sami shi sihiri, to nan take ya zama me? Ya zama kafiri. Ai mun karanta wa ma kafara kaza kaza. Mana duk wanda ya sihiri, yanzu wani ilimi ne za ka yi mai daga kafirci kuma ka ce bai cutar da kai ba? Ha? Shine wa ta'allamuna ma yadurruhum, sai su je su koyi abin da ke cutar da su, wala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba. Wa ma hum bidarrin, mun gani ba na. Wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Ay alima al yahud anna man ista'mala as-sihra ma lahu fil akhirati min khalaq. Saboda su Yahuda su da kansu sun san da cewa duk wanda ya mu'amalanci sihiri to a lahira bai da rabo. Ya cuci kanshi ko bai cuci kanshi ba? Ma lahu min akhirati min khalaq, ay min nasib fi thawab, bai da.